Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan muhabara mai albarka ta ƙarshen wata da muka saba gabatarwa, wanda a jerin gwanan muhadarar da muke gabatarwa wannan ita ce ta 16, mai taken "Wanne shiri kai wa lahira?" Muna 15 ga watan Jumada Saniya, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 12, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Wannan muhadara tamu mai albarka ta ƙunshi abubuwa guda biyar a takaici, wanda insha Allah za mu tattauna a kansu. Na farko, za mu ji ta'arifin shiri a harshen Larabci da kuma a Musulunci. Abu na biyu wanda za mu tattauna a kansa shine ta'arifin ƙiyama lugatan waslahan, ta'arifin ita ƙiyama ɗin a harshen Larabci da kuma istilahi na malamai, wajen abinda malamai suka ba da ta'arifin alƙiyama ɗin. Abu na uku a muhadarar mu shine ashratu sa'a, alamomin tashin alƙiyama. Za mu kawo su insha Allah, manya da ƙanana, domin ya rabu kashi biyu: akwai alamomin tashin alƙiyama manya da ƙanana. Abu na huɗu a muhadarar mu shine tsanani na ranar alkiyama, wasu daga cikin tsananin nuka wanda bayi za su haɗu da su a wannan rana ta alkiyama, shi ma ɓangare ɓangare ne. Sannan abu na biyar shine wanda shiri ka yi wa alkiyama? Take muhadar mu kenan. Ita wannan ko alkiyama da take zuwa ko wacce take dosowa, ko wasa'atu adaha wa amar, kamar yadda Allah yake cewa alkiyama ta gabato kuma ita ce mafi ɗaci. Lamarin alkiyama a hawal kenan, rana ce wacce take mai tsanani. Wannan shiri kai mata don fuskantar wannan rana? Kasancewar ita wannan rayuwa an halicce ta da kuma duk halittun da suke ciki, an yi su ne don su gina lahirarsu. A duniya mazra'atun lil akhirah, ita duniya waje ne da ake gina lahira. Lahira kuma shine zaka girbi abin da ka shuka a duniya. Nan idan aka ce yau an tashi alƙiyama, duk wani aiki ya tsaya, babu shi sai sakamako. Sakamako ne zai biyo baya a ranar alƙiyama, ba rana aiki ba ce, a duniya ake aiki. Lokacin da Allah ya baka shekaru, Da lafiya da rai, to a nan za ka gina lahirarka, ko khairan ko sharran. Abu na farko, abin da ake nufi da al-istidad, shiri kenan a Larabci, shine at-tahayyu lahu wa tajhiz at-tam jismiyan ko jasadiyan wa nafsiyan wa fikriyan lil qiyami bi fi'lin aw hadathin mu'ayyan. A Larabci shine abin da ake nufi da shiri, shine shiryawa, ka tanadi abu, kai masa shiri, shiri wanda yake cikakke, shirin da za ka yi na jiki, ku saurara, shiri wanda yake na jiki ko da kuma shiri wanda yake na tunani da kuma kai baka ji ko ɗauki wancan, kuna ɗauka hankalin mutane, kuna surutu, shi ne wani sallallahu alaihi ana magana annabi ba sallallahu alaihi, kuna surutu, ai bai kamata. An gane ko? Kullum magana da ake muku kenan. Shiri shine za ka yi shiri da tanadi cikakke a ɓangaren abin da ya shafi jikinka, ka shirya, da kuma shiri na ranka, da kuma shiri na tunani, domin tsayuwa ga wani aiki da kake so ka aikata shi, ko wani abu da kake so sananne ya faru, to dole za ka shirya masa. Kamar kasuwanci ne, in mutum yana so ya fara, dole zai shirya kuɗin da zai kasuwancin, da wajen da zai kasuwancin, da abin da zai kasuwancin a kansa, kaga sai ya shirya. Ba a shiga kai tsaye. To ita ma kiyama haka ne, sai an shirya. Shine shiri a ɓangaren harshen Larabci. Sai istilahi a wajen malamai, idan aka ce shiri a addinin Musulunci, yana ɗaukar fuska guda biyu. Shirka ta farko, fuska ta farko shine, tunda an ce wajahain, na farko wajibi ne, domin shine abin da 'yan wuta za su yi baƙin ciki a kansa yayin mutuwarsu saboda rashin wannan shirin nasu. Kuma shine bawa ya tuba, tuba na zahiri daga zunubansa da kurakuransa. Wannan shine shiri wanda yake na wajibi akan kowa, al-istidad istilahan kenan. Irin wannan shirin shine kafirai suke da na sani, wa yawma ya'abdu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'a rasul sabila, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Lokacin da aka ce mutum zai cizi ɗan yatsa, zai ciji ɗan yatsansa a ranar kiyama, yana cewa ya kai tansa, ina ma bai riƙi wani a matsayin aboki ba, ya ɓatar da shi daga hanya wacce take mai inganci, hanya wacce take ta daidai. To shine shirin da 'yan wuta in suka shiga wuta za su yi baƙin ciki, shine mutum ya tuba tunkan mutuwarsa, tuba na zahiri, ya tuba daga zunubansa da kurakuransa. Wannan shine na farko kenan. Domin idan aka ce da kai za ka mutu nan da ɗan lokaci kaɗan, minti 10 ko minti 5 ko awa 1, ba za a taɓa samun wani zunubi wanda kake so za ka tuba daga gare shi baka tuba ba, babu shi. A ce sauran awa 1 za ka mutu, sauran rabin awa za ka mutu, za ka rage komai na zunubi baka tuba ba, ai sai ka tuba. To irin wannan shirin ake so, shine shiri na wajibi. Kullum ka zamto ka shirya mutuwa, kana shirye, tana kwankwasa ƙofa, shikenan za ta tafi da kai. Wannan shiri na wajibi ne, kowa ya tuba zuwa ga Allah, tuba na zahiri daga zunubansa da kurakuransa. Na farko kenan. Fuska ta biyu shine mutum ya shirya wa mutuwa kafin zuwanta ta hanyar me? Ya yaƙi zuciyarsa da jikinsa, ya yi ƙoƙari wajen me? Aikin da zai aikata a duniya, Wanda zai zamto ya cancanta a gare shi, aikin da ya kamata, aiki na ƙwarai kenan. Domin idan aka ce da kai za ka mutu saura lokaci kaɗan, to za ka ga mutum ya ƙara a cikin shirinsa. To shi ne kamar yadda suka ce alwajhu sani hiya al-istidadu a hauna bizalika al-majhud min al-qalbi wal badan wa bazli ma yamliku min ad-dunya. Mutum zai shirya ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi jikin gaban jikinsa, sannan kuma ya baza duk abin da ya mallaka na duniya wanda yake da shi don ya shirya wa lahira. Kamar yadda ya zo a cikin al-mahasibi ar-ri'aya, al-mahasibi ri'aya li huquqin lahi, mujalladi na 2, shafi na 73. Wanda shine a taƙaice ta'arifin shiri. Abu na biyu, ta'ariful qiyama lugatan wa istilahan, shine ma'anar alƙiyama a harshen Larabci da kuma a wajen ma'ana malaman Musulunci. Idan aka ce alƙiyamatu shine naqidul julus, shi alƙiyama ke wan nuhud min an-nawmi aw al-qiyami, wan nuhud min as-sukun aw an-nawmi, mushtaqatun min fi'li qama yaqumu qiyaman. To wannan shine abin da ake nufi da alƙiyama a harshen Larabci. In aka ce alƙiyama shine kishiyar zama, kishiyar zama. Idan mutum ya miƙe yanzu, to kaga ya tashi kenan. Kishiyar wannan tsayuwar shine zama. Tashi, kamar a ce mutum ya tashi daga bacci, annuhudu minan naw, ya tashi daga bacci. Wannan kalma ce da aka yanko ta daga fi'ili na Larabci da aka ce kama ya qumu qiyaman. Kama ya tashi, ya qumu yana tashi, kiyaman tsayuwa. A ɓangaren abin da ya shafi sarfu kenan. To wannan shine alƙiyamatu a harshen Larabci, tsayuwa kenan. Ranar da za a tsaya ne, yau mai ƙumin nasu da rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai, ubangijin halittu. Ranar da za a tsaya kowa yana jira. Fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Wa nufika su ya mana fa wa nufika fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufika fi ukhra fa iza hum qiyamun yanzurun. Kaga ce fa iza hum qiyamun yanzurun, sai ka gansu sun tsatsaya suna jira domin a yi musu hisabi. Kaga alkiyama luga kenan. To sai ɓangaren abin da ya shafi alkiyama a ɓangaren Musulunci, aka ce yawmul ba'as wan nushur wal hisab wal jaza wal akir lil khalqi ba'da nihayati dunya. Rana ce ta tashi da kuma tattaruwa da hisabi da sakamako, kuma rana ce ta ƙarshe ga halittu bayan ƙarewar duniya. Ita ce alkiyama a ɓangaren Musulunci. Ranar da me za a tashi bayi, mutan farko da na ƙarshe, a tattara su a yi domin yi musu hisabi da sakamako, da kuma rana ce ta ƙarshen duniya, daga ita duniya ta ƙare. Haisu yaqumul amwat min quburihim li yuhasabu ala a'malihim aw yujazu bil janna aw an-nar. Wa tu'rafu aidan bil yawmil akhir, ko bil yawmil akhir wa yawmil hisab wa yawmil ba'as wa yawmil jum'ah. Sannan malamai suka ce ta yanda matattu za su tashi daga cikin kaburburansu domin a yi musu hisabi akan ayyukansu, a sakanka musu da aljanna ko wuta. Kuma ana iya ta'arifin ita alkiyama, ana ce mata yawmul akhir, ranar ƙarshe ta duniya kenan. Daga wannan rana kwanakin duniya sun ƙare. Ana ce mata yawmul hisab, ranar sakamako. Sannan ana ce mata yawmul ba'ath, ranar tashi. Ana ce mata yawmul juma'a, ranar taro. Yawma yajma'ukum li yawmil jama' zalika yawmut tagabun. Wannan shine alkiyama. Ma'ana dukkan bayi da suka mutu Tun daga farkon halittar da Allah ya yi masu rai, to duk za a tashe su gaba ɗaya domin a yi musu hisabi. Kowa zai tsatsaya a gaban Allah. Ba ka tuna wannan ranar? Rana ce mai hatsari fa. Rana ce wanda dukkan mutum wanda yake allabib, wanda yake alkayyis, mai hankali, mai wayo, kamar yadda manzo Allah yake cewa alkayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai dabara, mai wayo shine wanda yake wa kansa hisabi kullum, kuma yake aiki dan mai bayan mutuwa. Ko shine mai wayo wannan a cikin rayuwa, kullum kansa yake wa hisabi, ba ruwansa da wani. Kanka za ka duba, ka dinga gyara kanka. Bai kamata kana bibiyar wani ba, ka gyara kanka, ka yi wa kanka hisabi tukuna. Ba ka ringa hankoran laifin wasu ba, kana ta nema, kana ta nema, kana ta nema. Gyara kanka, domin wancan baka da komai. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafara. Haka aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba mai tilasta musu ba ne. Kai dai ka yi ƙoƙarin ka gyara kanka, amma wani baka da tilas a kansa, in ya gyara kansa, in bai gyara ba kansa. Domin kowa ranar da zai mutu daban, ranar da aka haife shi daban. Ka zo duniya kai kadai, haka za ka koma kai kadai. Domin Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda muka farar da halitta haka za mu maida ita. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce za ku zo mana ɗai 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 ɗai, kamar yadda kuka zo a karan farko da aka haife ku. Kowa an haife shi kaɗai, to mutuwa ma kowa ai ta zakula, ai ta ɗauka, ai ta ɗauka, ai ta mai tsitsincewa. Yau ba wane, gobe ba wane, jibi ba wane, ba wanci, wata ran kanka za ta zo. Saboda haka wannan ba ƙaramin tashi hankali ba. Saboda haka shi yasa aka ce ranar alkiyama rana ce da za a tashi matattu daga cikin kaburburansu domin a yi musu hisabi da kuma sakamakon abin da suka aikata. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu ɓangare suna aljanna, wasu kuma suna wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka samu aljanna. Domin babu gida na uku, ko dai aljanna ko wuta, ba wani gida bayan wannan. Ashabul araf da aka magana su ma ƙarshe za a ce ku shiga aljanna, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanuna. To wannan shine rana alƙiyama luga wasilahan kenan. Sai abu na uku a muhadarar mu shine alamomin tashin alƙiyama. Alamomin tashin alƙiyama suna nuni akan kusantowa alƙiyama ta matso fa. Sannan kuma sun kasu kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana. Wanda daga cikin ashratu sa'a subra, ƙananan ko ƙananan tashin alƙiyama wanda suke tashin alƙiyama wanda suke ƙanana alamomin daga ciki akwai albi'satin nabawiyya wa hiya awwalu ashrat. Aiko annabi kansa alama ce ta tashin alƙiyama. Abu na farko kenan daga cikin alamar tashin alƙiyama, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah ya ce ana ma'ana bu'istu ana wasa'atu ka hatayn, haka manzon Allah ya ce an aiko ni tsakanina da mai tashin alƙiyama kamar haka ne, tsakanin ɗan yatsan nan babba da ƙarami, ka hatain, haka manzon Allah ya ce an aiko ni, an turo ni, tsakanina da alƙiyama bai fi haka ba. To malamai suka ce alama ta farko daga cikin alamun tashin alƙiyama shine aiko annabin kansa sallallahu alaihi wa sallam. Alama ta farko kenan daga cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana. Na biyu daga cikin ƙananan alamomin tashin alƙiyama shine fitintunu wanda za su dinga bayyana, fitina iri-iri tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan khairul qurun din an samu kashi Sayyidina Usman. Duk kun san tarihi, ba ɓangaren tarihi muke ba, za a baya halatin, za a ba da abu a taƙaice. Aka ce za a ba da tarihi, za a ja lokaci, ba za a kai abin da ake so a kai ba. Daga cikin fitina ta wancan lokacin, tun wancan lokacin, shine lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, ga Umar, ga waye da sauransu. Kisan da aka yi da abin da ya auku a wannan yaƙin Jamal da yaƙin Siffin, da an karanta wannan tarihi. Lokacin da aka yi wancan yaki, aka kashe mahaddata masu yawa, kusan 70 mahaddatan Alkur'ani. To daga nan sai suka ce lalle za a samu matsala kuma masu Alkur'ani ana kashe su, ya kamata a zo a tattara Alkur'ani a musahafi, domin an kashe wannan yau, gobe an kashe wannan, an kashe wannan, an kashe wannan, to za a waye gari wanda suka haddace Qur'anin babu su. A zo a rubuta shi a takarda.
Dan koda sun bar duniya akwai shi a kwafi ɗinsa, domin akwai ayar da ta aka rasa ta daga cikin sahabbai, domin shi Alƙur'ani tawatur ne, ba mutum ɗaya ya rawaito ba. Aya in aka ce za a rubuta, da aka zo ana aikin rubuta Alƙur'ani, sai an ji daga wannan sahabin, wannan sahabin, wannan sahabin. Akwai kuttabul wahayi, masu rubuta wahayi. Duk sai an ji, an jiyo daga wane, daga wane, sai a tabbatar da wannan sura da ayar. Akwai ayar da ta makale guda ɗaya, sai a wajen wani sahabi guda ɗaya aka same ta, aka rubuta ta. To kaga wannan yake nuna maka cewa fitintunu da suke afkuwa tun daga zamanin manzo Allah farko farko har zuwa yanzu, duk wata fitina da take faruwa, kashe-kashe da kuma rashin tsaro da yunwa da waye, duk wannan alama ta tashin alkiyama. Alkiyama fa ta gabato fa, iris ta rage. Don manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, za a waye gari mutum ya wuce, ya murru rajul bi qabrin rajulin ko ya qulu ya laitani makana sahiba hadha qabr. Mutum ne zai wuce ta gaban kabari, sai ya ce ina ma ya kai cansa, ina ma shi da yake kwance cikin wannan kabarin, saboda bala'i da tsanani. Ya fi mai sauƙi ya shiga kabarin ya kwanta. Kuma lokacin ya zo, jihohin da ake wannan abin ba da abin da suke ba kenan, ba gwanda sun mutu ba. Wani an kashe masa mahaifi, an kashe masa mahaifiya, an kashe masa ƴaƴa, an kashe masa mata, to me rage masa? Eh, an kama a rige su, wanda ya mutu ya huta. To irin wannan maza Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wannan fitintunin iri iri iri, udan udan aka ce, daga wannan sai wannan, in wannan ta wuce wata ce gobe za ta ta yau ta fi ta gobe sauƙi, ta gobe wacce ta jibi da za ta zo sai ka ce ai ashe wani ma ta jiya ma har ta sha da kyama, kuma haka za a ci gaba da sai musiba ta to aka ce zaka ce a cikin wannan musiba ina tunanin zan bar duniya, zan halaka, sai ga ka wuce. Sai wata ta doso ka ce to wataƙila ga halaka nan ta zo, ina cikin wannan. Haka za a yi ta yi. Wannan alama tashin alkiyama ce. Fitintunu iri-iri, da wanda aka sani ma da wanda ba a sani ba, za su yi ta kunno kai. Sannan daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suke ƙanana shine bayyanar masu da'awar annabta. Tun daga lokacin manzo Allah, Musailamatul Kazzab da sauransu da aka samu, wanda za su yi da'awar su annabi ne. Bayan annabi fa, wanda za su yi da'awa su ce wani annabi ne, wani annabi ne, yana da mabiya. Wannan duk alama ce ta tashin alkiyama. Da wanda za su dinga da'awa da shehunta, ko a ce wani shehu ne, to amma ana ba shi sifofi na annabi, ko ana ba shi abin da ya fi na annabin ma, wasu ma a bauta masa. Wannan duk musifa ce, alama ce tashin alkiyama. Matsayin da yake zama su a wajensu da yawa daga cikin wanda suke masu shehunai ya fi matsayin annabi a wajensu da yawa. Girmama wanda suke masa, ba sa girmama annabi. Duk wannan alama ce ta tashin alkiyama. Ko da bai fito da bakinsa ya da'awa annabta ba wasu, to amma ayyukan da suke nunawa me yana nuna cewa kamar annabi ne, kamar annabi ne a cikin ayyukansa da da'awarsa da ayyukansa, domin suna ba shi matsayi ma wanda ya fi na annabi wasu da yawa daga ciki. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Sannan ana wa annabi kishiya sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan malaman da shehunan da yawa ana jingina su, ana ba su matsayi, ana daidaita su da annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suke ƙanana shine yaɗuwar jahilci a cikin al'umma da kuma ɗauke ilimi. Za a ɗauke ilimi, jahilci ya yaɗu daki-daki, ya yalwata a cikin mutane. Mutum mai ilimin ya zo ya magana ma a ƙaryata shi, a ce makaryaci ne, ƙarya yake, saboda jahilcin al'umma. Domin an ce za a ɗauke daga cikin al'umma ilimi, ba wai za a ɗauke shi ba ne lokaci ɗaya za a ɗauke shi, a'a, za a ɗauke shi ne bai qabdil ulama, da ɗauke malamai. In wanda ya mutu shikenan an samu gibi, wani ma ya sake mutuwa, a ta janyewa, a ta janye masu ilimin, har sai ba wanda ya saura sai jahilai a cikin mutane. Shugabanninsu da mabiyan da jahilai ne, sai a nemi fatawa dan su su baya akan ilimi, su bata su batar. Duk wani alama ce ta tashi alkiyama. Shi yasa za ga ya yawaita da'awat, addu'at, masu da'awa ta musulunci, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, da malami da jahili da waye, kowa da'awa ta yake, da'awa yake. Alama ce ta tashin alkiyama. Mutum ya zo ya kafa ko ya tara al'umma yana kiransu akan jahilci.
Da son zuciya. Wannan hatsari ne kuma alama ce tashin alkiyama wanda Allah ya riga ya faɗa lokacin da duniya ta zo ƙarshe jahilci zai yawaita. Mutane za su yi nisa da ilimi. Malaman za a ɗauke su. A yi ta zama, a yi ta zamewa, a yi ta ɗauke, a yi ta tsitsinta, ana ɗauke su sai ya yi saura kalmar shahada ma ta ɓuya ma an rasa ta. Sai iyayenmu da kakanninmu suna faɗa wata kalma, ya take ma mu rasa. Allah ka tsare mu. To kaga wannan abu ya kai masifa kenan. Wannan alama ce ta tashin alkiyama, nisan ilimi, ilimi a ɗauke shi, ya jahilci ya yawaita. Sannan daga cikin alamomin tashi alkiyama wanda suke ƙanana shine yawaita girgizar ƙasa. Za a ƙara girgizar ƙasa a ɓangarori na duniya, a ƙasa wannan ƙasa ka ji an yi girgizar ƙasa, wannan ƙasa ka ji wannan an ƙasa ta rushe ko ƙasa ta rubta. Duk ya yawaita yanzu. Za ka ga ana yawan yin wannan, duk alama ce tashin alkiyama, yawan girgizar ƙasa. Sannan daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suke ƙanana shine at-tadawul fil bunyan, tusa ma'ana tusabiqun nas fi bina'il abniya al'aliya, shine tsawaita gidaje da gine-gine. Mutane za su ringa musabaka, tsere da mai gasa a cikin gina gidaje, domin manzo Allah yake cewa daga cikin alamun tashin alƙiyama, hadisin Sayyidina Umar da ya ce mata, ma'ana ya tambaye ka ko akbirni an sa'a, ka bani labari akan tashin alƙiyama, sai ya ce mal mas'ul an habi a'lama min sa'il. To da ya ce bai sani ba, sai ya ce akbirni an amaratiha, ka bani labari akan alamominta. Daga ci sai ya ce an talidal amatu rabbataha wa an tara al-hufata al'urata al'alata ri'a asha'i yatadawaluna fil bunya. Zaka ga mutane ba su da takalma, wanda suke matsaraita ba su da kayan kirki, sannan talakawa suna yawaita tsawaita gidaje. Kuma tsawaita gidaje ba wai sai an yi benaye da waye ba, a'a, gasar gidaje, gina gidajen ko da na ƙasa ne. Idan wannan ya gida kala kaza, gobe wani zai ce bari in yi wanda ya fi nasa. Wannan alama ce tashin alƙiyama ba, wanda za a dinga tsawaita gina gidaje da tsere da kuma mai gasa wajen gini da wajen sa kaya da shiga motoci da aure da waye da sauransu. Duk wani alamar tashin alkiyama. Mutane sun shagaltu, ana ta gine-gine, ana ta gina duniya, ba a tuna lahira. Wani ya kai shekara 80, 70 ko 70, 80, 90, amma kuma baya taɓa kawo lahira ba. Yana ta abin da ɗinsa fagomiyarsa a duniya, gina ta ake kullum, a gina wannan, a gina wannan, a tara wannan, a tara wannan, ya manta da lahira. Me kake wa kanka tanadi wannan a wannan shekarun naka? Yau za a iya waye gari a ce babu kai, duk abin da ka tara a duniya shikenan ka bar shi. A lahira abin da ka shuka shi zaka girba, ba abin da za ka yi ka da shi sai aikinka. Domin manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibn adam in qata anhu amaluhu illa min salas. Idan dan adam ya mutu, duk aikinsa ya tsaya sai abu uku. Na farko, sadakatun jariya, sadaka mai gudana, abin da ka bari yana ci gaba, ana ci gaba da amfani da shi har bayan mutuwa, kamar masallaci, kamar makaranta, kamar rijiya, kamar ilimi. Kaga duk wannan sadakan jariya ce ko sadakatun jariya, abin da za a ci gaba da yi amfani da shi ko baka nan. Sai aka ce au ilimin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi da karanta da mutane ko baka nan kana da lada. Na ƙarshe shine awaladin salihin ya da'u, ko ɗa na ƙwarai da yake maka addu'a bayan ka bar duniya. Wannan shi ma yana daga cikin alamomin tashi alƙiyama. Sannan daga cikin alamomin tashi alƙiyama ƙanana ƙanana shine intisharu zina wa riba, yaɗuwar zina da riba a fili. Yanzu ake tallan wannan abubuwa kawai, tallanta ake, kasuwancinta ake a fili, saboda wannan abu ya zama masifa. Wannan alama ta tashin alƙiyama, mutane ba tsoron Allah yawanci, tallanta ma ake, nema ake a fili, ake nuna alama wannan ɗin. Da riban ado ma ake da ita. Mutane za su afka cikin zina a society gaba ɗaya. Da ɓuya ake, yanzu a fili ake, ba a ɓuya, ba a ɓoye abun ma, ado ne ma yanzu ake da abun. Wannan alama ce tashin alƙiyama, alama ta alƙiyama ta zo, ta zo kusa.
Daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana shine bayyana wata wuta da za ta bayyana mai girma, da za ta fito daga garin Hijaz, da za ta haska garin Busra, kamar yadda aka ce za ta zo a wannan lokaci nan gaba kaɗan. Wannan a taƙaice wannan su ne saboda lokaci wasu daga cikin alamomin tashi alƙiyama ƙanana ƙanana, suna da yawa gaskiya. Akwai irin su kiɗe-kiɗen nan ko jujal, kaɗe-kaɗe da alamar tashi alƙiyama ne. Ko ina kiɗa, gida je kiɗa, ko shaguna kiɗa, makarantu kiɗa, abin alamar tashi alƙiyama ce, kowa kiɗa, kiɗe-kiɗe yayi yawa, da alamar tashin alƙiyama ce. Gida ka ji kawai kiɗa yana tashi daga gida in zaka wuce, abin hawan zaka hau ka je wani waje, nan ma kiɗa za a kunna maka, makarantu kiɗa za a kunna ma, har makarantu ba na boko da abin nan za ga ana fito da yara ana koya musu rawa da kiɗa, ko hai wannan koya ta ma aiki. Za a fito da su a yi layi da su ana koya musu rawa a makaranta, inda aka san makaranta da tarbiyya, amma ana ake kunna kiɗa a koya yara style na rawa. Duk wannan alama ce ba ta tashi alƙiyama. Akwai alamomin tashi alƙiyama manya-manya, daga ciki akwai kurujin Dajjal, fitowar jujal, masihu ma'ana masihu Dajjal zai fito, zai fitini mutane, kamar yadda an san tarihinsa, mun sha ba da tarihinsa a nan. Zai zo da fitina iri-iri da kiɗa, masu jin kiɗa duk za su bi shi, wasu daga cikin abubuwan za su tsago su bi shi. Zai zo da abubuwa wanda suke na ban mamaki, ya tsaga mutum gida biyu, ya yi waye, ya shuka shuka a take nan ta fito ta yi tsirrai, ta yi amfani a ci. Da yawa zai ruɗu wasu su bi shi su halaka, sai dai muminai Allah zai tsare su daga sharrin su. Shi yasa aka ci garin da neman tsarin dujal a cikin salloli biyar ɗin nan: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahaya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal, kowace sallah. Da kuma wanda ya haddace suratul Kahfi aya 10 farko ko na ƙarshe, Allah zai kare shi daga sharrin dujal ko ya zo. Ba wai karanta ba, a'a, karanta ya aiki, a fahimci ayoyin a aiki da su, ba haddace kawai. Yana daga cikin manyan tashin alkiyama, alamun tashin alkiyama, fitowar jujal da zai zo ya ibi mutanensa. Na biyu daga cikin alamomin tashin alkiyama manya shine saukar Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa zai sauka zuwa ƙasa a ƙarshen zamani, domin lokacin da mutanen suka yunkurin za su kashe shi, kaga sai sama warrafa Allah ilai wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Aka ce ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, sai dai an kamanta musu shi ne da wani mutum ba Isa din ba. Sai ya sama, yana nan har yanzu, sai ƙarshen zamani zai dawo a ƙarƙashin mai mabiyin Annabi sallallahu, ba zai dawo a matsayin annabi ba, ba annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabta ta kare. Shi zai zo ya yaƙi wannan jujal din ya kashe shi. To Isa alaihi salam saukarsa yana daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama. Daga ciki akwai Ya'ajuj wa Ma'ajuj za su fito min kulli hadabin, ko hatta iza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansuluna wa qataraba alwa'dul haqq fa iza hiya shakisatun absarul ladina kafaru. Shine aka ce za a buɗe kofofin Ya'juj wa Ma'juj, za su shigo cikin duniya kawai su ta yawo. Aka ce lokacin da suka zo ba inda ba za su shiga ba, za su shiga gawawwakinsu ma za su cika ko ina ka taka gawar su ci, sai an turo wani ruwa ya wanke su gaba ɗaya bayan sun mutu kenan. Jujal shi ma in ya zo ba inda ba zai shiga ba, karaɗe a duniya in banda Makka da Madina. Za a sa mala'iku wanda za su tsare, ba dama ya shiga, ba dama ya shiga. Amma kakka ce wai kai munafiki ne, wanda yake munafiki da kafiri dan ya mutu a Madina ko Makka wannan ba zai tsira ba, za a watso gawarsa. Kakka ce ai duk wanda ya mutu a Makka aka binne shi ko Madina ai sharrin jujal ba zai same shi ba. A'a, banda munafiki da kafiri wannan za a watso su. Iya muminai wanda suke masu imani su kadai za su tsira, saboda me? Manzo sallallahu alaihi yana ciki a kwance da sahabbai, dan haka bai isa ya shiga wannan waje ba. Shine jujal da kuma Ya'juj wa Ma'juj za su zo, da yana daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suke manya. Daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suke manya shine bullowar rana ta mafaɗarta.
Lokacin da rana za ta bullo ta ɓangaren yamma kenan, maimakon ta gabas take fitowa kullum, sai ta faɗi ta yamma. Mafaɗarta da ma'ana mahudarta da mafaɗarta, to ta mahudar gabas take fitowa, mashriq kenan, sai ta faɗi a magrib. To a ranar shine aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa ana gafarta wa ɗaya daga cikin bayi idan ya tuba, matuƙar bai zo gargara ba, shine ransa ya zo kusa da makoshinsa za a zare, in ka tuba ba za a karɓa ba a wannan lokaci. Da kuma mai lokacin da hatta ta tulu ashamsu min magribiha, har sai rana ta bullo daga mafaɗarta. Ranar da rana za ta bullo daga mafaɗarta shine lokacin da za ta yi bullowa ta mashrik, ko za ta bullo ta inda take kai magrib ɗinta, inda take faɗuwa. To idan ta bullo ta yamma, ko da mutum ya tuba a wannan lokaci ba za a karɓi tubansa ba. Alama ce babba ta tashin alƙiyama. Aka ce ku tuba zuwa ga Allah kafin wannan lokacin da rana za ta bullo ta inda take faɗuwa. Sannan daga cikin manya-manyan alamomin tashin alƙiyama shine bayyana wata dabba da za ta fito, dabbatan min al-ardi ko tukallimu an-nasa anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun, kamar da Allah ya ce. Dabba ce za ta fito tana magana da mutane, dabba ce za ta fito tana magana da mutane, ya kai dan wuta, ya kai dan aljanna, kaza. Wannan alama ce ta tashin alkiyama babba, kamar yadda ya zo a cikin suratul Naml ko aka yi magana akan wannan dabba, ita ma za ta zo tana magana da mutane, alama ce ta tashin alkiyama babba. Sannan daga cikin alamomin tashin alkiyama manya-manya shi ne bayyana wani da yake da suna wani hayaki da za a ga hayaki ya rufe duniya, ya rufe ƙasa a lokacin. Shi ma za a samu wannan hayakin da zai zo ya ɓullo gaba ɗaya, shi ma akwai lokacin da zai bayyana. Shi ma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ba lokaci, shi yasa ba za mu yawaita bayani ba akan wannan. In munasaba ta sake dawowa ko a karatu za mu bayanin waɗannan abubuwan insha Allah. Sai kuma kisfewar rana da za a yi, kusuf da za a yi a cikin guda uku. Ko za a yi na farko a ɓangaren gabashiya, da ɓangaren da za a yi a Magrib, gabas da yamma da za a yi kusuf ɗin, da kuma wanda yake a Jaziratul Arab ko tsibirin Larabawa za a yi wannan kisfewa. Guda uku za a yi shi kafin tashi alƙiyama, babban kisfewa. Wannan shi ma yana daga cikin manyan alamomin tashin alƙiyama. Sannan daga cikin manyan alamomin tashin alƙiyama shine wata wuta da za ta kunnu ta koro mutane daga can nesa, za ta fito daga adin ko za ta fito tana kora mutane, tana kora mutane zuwa inda za a tashe su a yi musu hisabi, ta koro su, ta gudu, ai ta gudu, ai ta gudu, tana bin su. Wannan yana daga cikin shi ma alamomin tashin alƙiyama manya-manya. Wannan su ne a taƙaice, ba wai dan su kenan ba. Sai abu na huɗu a cikin muhadarar mu shine a hawalul kiyama, tsananin nuka da za a haɗu da su a rana alkiyama. Shi ma kashi kashi. Akwai kafin hisabi. Kafin hisabi akwai sama za ta kyakkece, za ta tsatsage. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Idza sama'un shaqqat, idza sama'un fadarat. Ko da Allah ya ce sama za ta tsatsage ta kyakkece, sai sannan za a bubbuɗe sama, za a buɗe ƙofofin sama. Shi ma alama ce ta tashin alƙiyama wanda suke manya-manya. Za a ga sama ta tsatsage, ta kyakkece, ta yi hanyoyi. Shine wai mata shaqqaqu sama'u bil ghamami, da girgije ko. To shine sai aka ce wa tanzilul mala'ikatu tanzila, mala'iku za su sassauka daga cikin wannan sama. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama ko kuma tsananin tashin alƙiyama da za a haɗu da shi kafin yin hisabi. Na biyu, rana da wata za a kisfar da su, za a tafiyar da haskensu. Iza shamsu kuwirat, ko kaga aka ce iza shamsu kuwirat. Sannan kuma wa shamsu wa duhaha, can da Allah ya rantsuwa da su. Iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isharu utilat. Kaga rana ɗin nan da wata ɗin nan akwai lokacin da za a Disar da hasken su gaba ɗaya, su dimɗe gaba ɗaya, an cire hasken, an kisfe su, duk hasken su an tafiyar da shi a ranar kiyama, wanda shi ma yana daga cikin tsananin da za a shiga na ranar kiyama. Sannan daga cikin tsananuka da za a haɗu da su kafin hisabi shine wannan tauraron da kuke gani, idan sama'un fadarat, kamar da Allah ya faɗa, taurari za su tsatsage, su tarwatse, su faffaɗo daga sama, duk su tarwatse. Tauraru za su faffaɗo, su faffaɗo, su burɓace. Shi ma dai yana daga cikin alama mai ko kuma tsananin da za a haɗu da shi a ranar tashin alkiyama, wanda za a zai faru kafin yin hisabi, wannan tsananin kenan. Sannan ƙasa, za a girgiza ƙasa, za a canja ƙasa wacce take fara sabuwa. Sannan duwatsu za a tafiyar da su, a niƙe su, su waye gari kaman gashin tumaki. Sannan wannan ƙasar za ta fitar da abin da yake cikinta na nauye-nauye. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Allah ya ce yayin da aka girgiza ƙasa girgizawarta, wa akhrajatil ardu athqalaha, sannan ƙasa ta fitar da nauye-nauyenta da abin da yake cikinta nauyi na nauyi, matattu da duwatsu da komai za ta yi amayar da su. Wa qala al insanu ma laha, mutum zai ce me ya samu ƙasa kuma? Yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ranar da za ta ba da labarurkanta, duk abin da aka yi a bayanta, a tudun wannan ƙasa, a bayan ƙasar za ta dawo da labarin abin da bayi da dukkan halittu suka aikata. Shi ma wannan yana daga cikin a tsananin da za a haɗu da shi na tashin alƙiyama kafin yin hisabi. Sannan akwai tsanani da zai zamto za a haɗu da shi kafin a ko kuma wancan mun wanda yake na wanda suke na yawa na alamu kafin tashin alƙiyama ko kafin hisabi kai. Sai tsananinnuka da za a haɗu da su kafin a tsaya wajen hisabi, mawqif ɗin, wajen da za a gabatar da hisabin, shi ma akwai tsanani kafin a je. Shine na farko, za a tashi mutane, sannan a tara su, dukkanin abin da yake halittu baki ɗayansu za a tara su a waje guda ɗaya, mawqiful azim, waje wanda yake mai girma. Yawmu da Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja wannan ƙasa ƙasa da sammai gaba ɗaya canja su za a yi, ba waɗannan ba, a can za a yi hisabi. To za a tara mutane na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane da mala'iku da halittu duka da dabbobi a ƙasa guda ɗaya, sabuwar ƙasa wacce take fara, domin a yi musu mai hisabi. Daga cikin abin da za a haɗu da shi tsanani a wajen da za a hisabi ko inda aka zo yin hisabi shine karɓar littafi. Kowane mutum za a bashi littafin ayyukansa, wani za a bashi da hannun damansa, wani da hannun hagunsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama zai ce ku taho, ku taho, ku karanta littafi na, ina muku bishara. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle na tabbatar da cewa dama zan haɗu da sakamako na kamar yadda aka bani yanzu. Fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin rayuwa a bayar dewa, fi jannatin aliya, cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, ‘ya'yan tsirranta da abin da yake suna kusa kusa, sai dai ya tsinka yana kwance yana zaune, daniya. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Za a ce ku ci ku sha cikin ni'ima da jin daɗi da walwala saboda abin da kuka gabatar da kwanakin ku da suka wuce na da duniya da aikin da kuka. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma agna anni maliya halaka anni sultaniya khuzuhu fagulluhu summa aljahima sallu, zuwa ƙarshe. Wanda aka bashi littafinsa da hagu zai ce ya kai cansa, mai zaton zai haɗu da wannan irin wannan sakamako haka. Wata ruwaya aka ce wa amma man utiya kitabahu wara a zahari fa sawfa yad'u subura.
Wanda za a bashi littafin ta hannu ta bayan bayansa, sai an kurma ta kirjinsa ya fita, sai ya karɓa ta bayan hannun hagunsa. Zai ringa kiran ya halaka, ya halaka, suburan, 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 halaka, halaka. To wannan shi ma ba da littafi yana daga cikin abin da za a haɗu da shi a mawqif na hisabi. Sannan akwai almizan, wazanul a'mal kenan. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Aka ce za a sanya ma'auni na mizani, kowa za a auna ayyukansa na alkhairi da na sharri. Ga na sharri, ga kiffatain, yana da bangarori guda biyu. Shi wannan mizanin za a sa ayyukanka na alkhairi a nan ɓangaren dama, na hagu ɓangaren abin da ya shafi ayyukan sharri. Wanda ya rinjaya, to shikenan sai a kai ka zuwa ga wannan. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa me fi ishatin radiya ko fa amma man saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. A can fa ulaika humul muflihun, sune masu samun rabauta. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Idan aka sa rashin sa'a, shari shi ya rinjayi alkhairi, sai a ce to wannan su za su yi asara. Wanda alkhairin sai ya rinjayi sharrin sa, su ne masu samun rabauta. To mizani akwai shi, sai an auna ayyukan bayi akan mizani. Sannan daga cikin abin da za a haɗu da shi a inda ake hisabi shine akwai haud, haudin nabi kenan, wannan abin da yake tafki na annabi sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce mumine za su sha daga wannan kogin tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce man shariba hu la yazma an ko la yazma abada. Wanda aka bashi ruwan wannan alkausara, ruwan tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai sake kishirwa ba har abada in ya sha shi, sai dai dan sha'awa ya sha ruwa, ba da kishirwa ba. Mumine za su sha, za su sha gaba ɗaya. Sai dai wanda suke kafirai da wanda suka yi bid'a a duniya sun to za su sha, sai mala'iku su kore su. Sai manzo Allah ya ce, ai al'umma ta ce, ya kuke kore? Sai su ce ai sun farar da abubuwa, sun canza addini, sun canza abubuwa bayan ka bar duniya ya ma'aikin Allah. Sai manzo fasukan fasukan. Manzo Allah ya ce ku nesa, ku nesa, ba ni ba ku ba za a ba ku sha. Kaga illa bid'a kenan ko da kuma mai kafirci. In dai mutum ba mumini ba ne, ba zai sha wannan ruwan ba. Da wanda ya bid'a a duniya, wanda ya canza addini, ba shi ba zai sha ba, korarsa mala'iku za su yi. Sannan daga cikin abin da za a haɗu da shi a wajen hisabi shine ash-shafa'atu, ceto. Akwai shafa'atul usma, ai shafa'atul kubra kenan, wanda manzo Allah zai babban ceto kenan. Shine ceton da manzo Allah zai ranar da ko lokacin da muta Allah zai yi tsananin fushi, a ƙi sauraron mutane, mutum ya san matsayinsa, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Kowa an tsaya ana ta jira, ana ta jira, an rasa ya za a je wajen wannan annabi ya ce ina, a je wajen wannan annabi ya ce ina, da ƙarshe a ce a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da wannan maqamu Mahmud kenan. Ya je ya faɗi ya sujjada ga Allah, ya kira ni, a ce ɗago ya ma'aikin Allah, ka tambaya za a baka, ka roƙa za a baka, ka nemi ceto za a baka. To sai nema a yi wa al'umma kowa hisabi, kowa ya san matsayinsa, ɗan aljanna ya san matsayinsa, ɗan wuta ya san matsayinsa. To irin wannan shine mai ashafa'a ko annabi zai ceto da kuma wanda Allah ya kaddara za su ceto a wannan rana. Sannan daga cikin abin da za a haɗu da shi a wajen hisabi shine as-sirat, sirati kenan. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Aka ce kowa sai ya wuce ta kan sirati. Wannan sirati wata gada ce wacce aka kafa ta akan wutar jahannama, akan wutar jahannama yake sirati. Mutane za su yi ta wucewa ta kansa gwargwadon ayyukansu, wani kaman walƙiya, wani kaman da jan ciki, wani kaman gudun doki, wasu kuma su yanke su kata-kata jikinsu, wani kuma ya faɗa ma ƙarshe yana faɗa wata jahannama ce. Sai ka wuce shi zaka shiga aljanna. Wani kaman walƙiya, kaman kifta ido, wani kaman kaza, gwargwadon ayyukan. Mazala yana tsaye bakin sirati yana yabu sallim sallim, Allah ka kuɓutar da al'ummata. Haka kowa sai ya wuce ta wannan sirati. Wannan fa yana daga cikin tsananin alkiyama, wanda za a haɗu da shi. Sannan daga cikin tsananukan alkiyama wanda suka shafi mutane a wajen wannan hisabin shine za a ɗaure gaban mutane a wannan rana, domin Allah ya ce za a ɗaure gaban mutane, hannayensu da ƙafafuwansu, su ba da shaida akan abin da suka aikata. Al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Aka ce za a toshe bakunansu da harasansu, hannunsu da hannayensu da kafafuwansu da gabansu, za su ba da labarin mun aikata kaza, mun aikata kaza, mun aikata. Bangaren abin da ya shafi tsananin fa da za a haɗu da shi fa na ranar kiyama kenan. Gaɓarka ita za ta ba da labari, na yi kaza a duniya, hannu ya ce ne kaza, kafa ta ce ne kaza. To za ta ba da shi da hannu, baki za a toshe shi, ba maganar magana da baki. Wani yana daga cikin tsananin da za a haɗu da shi a filin tashin alkiyama. Sannan na biyu, abin da ya shafi mutane, tsananin da za su shiga shine tsananin wannan waje na wannan inda ake tsaye a filin alkiyama din. Yawma tazhalu kullu murda'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Haka ce ranar da kullu murdi'atin tada, mana tazhalu kullu murdi'atin, duk wata mai ciki a take nan za ta haife shi, ko wata ɗaya ne cikin, ko wata biyu ne. Sannan mai shayarwa za ta jefa da ɗan nata, shi ma ita kansa. Za ga mutane suna maye, amma ba maye ba ne, saboda sai tsananin azaba ne na ranar tashin alkiyama, saboda masifa da bala'i. Mace mai ciki za ta haife shi take, tana sayar da yaro za ta jefar da shi. Mutane suna cikin magashi, ma'ana suna cikin maye, amma azaba ce, ba wai maye ne na abin nan ba, giya. To a wannan lokaci za a sakanka wa ranar da mutum zai guje wa yau mai firul mar'u min akhihi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani. Mahaifi zai guje wa ɗansa, mahaifiya za ta guje ɗanta, ɗa ya guje mahaifinsa, ya guje wa mahaifiyarsa, mace ta guje wa mijinta, miji ya guje matarsa. Kowa baka so ka haɗu da shi, dan kai ya nemi alfarma ka bashi lada. Kowa ta kansa yake, da kullum ri'in yawma idhin sha'ani yughni. Kowa da sha'anin da ya dame shi a wannan rana tashi alkiyama. Nema yake ko nema yake ya samu rabauta da tsira a wannan rana. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Saboda haka wannan yana daga cikin tsananin da za a haɗu da shi a wannan waje na ranar tashin alkiyama. Sannan a wannan fili za a yi hisabi akan ayyukan bayi. Za a tambayi mutum akan shekarunsa, akan samartakarsa, akan dukiyarsa, akan iliminsa. Don manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, la tazalu qadama abdin yawmal qiyamah hatta tus'ala an arba'in. Diga-digan bawa ba za su gushe ba a ranar alkiyama yana tsaye gaban Allah har sai an tambaye shi akan waɗannan abubuwa, akan shekarunsa da Allah ya bashi, me yi da su, sai ka ba da amsa. Akan samartakarka da Allah ya baka har zuwa tsufanka, sai ka ba da amsa. Akan dukiyar da Allah ya baka, ta ina ka samu, ta ina ka ciyar, ta ina ka karar da ita, me kai da ita, sai ka ba da wannan amsa. Da akan ilimin da Allah ya baka shi ma, da kai samu ilimin kai aiki da shi ko ba kai aiki da shi ba. Wannan shi ma duk zai faru a filin tashin alkiyama, kuma kowa sai ya amsa waɗannan tambayoyi. Abu na ƙarshe a taƙaice na muhadarar mu shine gundarin muhadarar mu, wanda shiri kai wa alkiyama, wasu shawarwari za a baka da shirin da kai wa alkiyama din. To ga irin shawarar da malamai suka bayar, aka ciro a cikin Alkur'ani da Sunna, wanda duk wani musulmi namiji da mace ya kamata ya irin wannan shiri domin zuwan alkiyama. Na farko, mafi mahimmancin ɓangare da za a yi shiri a kansa domin tashin alkiyama shine at-tauhidul khalis. Ka yi tauhidi wanda yake tsantsa, tataccen tauhidi, ka je wa Allah da shi. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfana ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya, ba shirka. Tauhidi ne tsantsa a zuciyar, ka yi ƙoƙari ka gyara tauhidinka, imani da cewa Allah ɗaya ne, da kuma kada ka yi shirka, ka yi shaida Ka yi tauhidi, domin shi at-tauhidu hiya miftahun najat. Tauhidi shine mabuɗin samun nasara a rayuwar duniya da lahira. To babban shiri, mafi mahimmancin shirin da za ka yi wa lahira, wanda shiri ne? Shine kai shirin tauhidi, ka gyara tsakanin tauhidinka, ka gyara tauhidinka, ba shirka, ba kafirci. Duk abin da yake shirka ne, karama ko babba, ko kafirci, ka yi ƙoƙari ka nisanci shi. Abu na biyu, shirin da ya kamata ka yi wa alkiyama shine attaqwa wal iman. Taqwa da imani, ko tsoron Allah da imani. Ka tabbatar da imani na gaskiya, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tsoron Allah ɗin da takawar shi zai kai ka zuwa ga aikata alkhairai da kuma barin sharri, kuma shine dalilin da zai sa a samu aminci a ranar alkiyama. An gane ko? Abu na biyu, shirin da za ka yi wa alkiyama shine ka ji tsoron Allah, ka yi imani. Takawa ɗin ita da wannan imanin na gaskiya da jin tsoron Allah shi zai tunkuɗa ka zuwa ka yi ringa shiri, kana aikin alkhairi, kana aikin alkhairi, ƙanana da manya, da kuma barin yin shirka. Wannan shine dalilin da zai ka sa ka samu lafiya, ka zauna lafiya a ranar alkiyama, ka haɗu da Allah lafiya. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Wanda yake so ya haɗu da Allah haɗuwa lafiya, to ya aiki aiki wanda yake na ƙwarai, kada ya shirka da komai, kai shirka komai a cikin wannan ayyukan nasa. Abu na uku, shirin da za ka yi wa alkiyama shine ayyuka na ƙwarai, ka yi tanadin su. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya kuɗa kai imani, ku ji tsoron Allah, rai ta yi duba dan me ta tanada, ma'ana me ta tanada dan gobe alkiyama. Ayyukan alkhairai iri iri, daga ciki akwai fara'id, salloli, sallolin farillai, azumin farillai, hajji da duk abin da yake na farilla dai mutum ya kiyaye su. Domin wani mutum ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ba shi labari, idan ya tsaya akan abin da yake halal da abin da yake na wajibi zai shiga aljanna iya wannan, ko da bai nafila ba. Za ce za ka shiga aljanna. Ka kula da farilla, duk abin da aka ce farilla ne, kamar sallolin farilla guda biyar ɗin nan, da azumin farilla, da aikin hajji na farilla, da cewa ta farilla, ka kiyaye su, da kuma nafulfulu kansa, su ma kansa a kula da su, a kiyaye nafulfulu, sallolin nafila, azumin nafila, kamar azumi Litinin da Alhamis, ayyamul bid, ko siyamu Dawud, ko kuma wanda suke me wanda dai zaka ware wata rana kawai, wata rana ka ce baran azumi saboda Allah. Manzo Allah yake cewa man sama yawm fi sabilillah ba'ada Allah an wajihi an zalika al-yawm ko 70 kharifan, bizalika al-yawm 70 kharifan. Wanda ya azumi a rana, ka ce bari in tashin azumi, in dai ba daga cikin ranakun da aka hana azumi ba, bari in azumi saboda Allah, Allah zai nesanta fuskar ka daga wuta shekara 70. In kai yau, ka sake yin gobe, in kai ji, ana ta nisanta ka daga shiga wuta. To shirin lahira, ayyukan ƙwarai, a fara kiyaye farilla. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Allah ya ce ba wani abin da bawa na zai kusance ni wanda na fi so fiye da abin da na ce wajibi ne na fallata masa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe yana neman kusanci da ni ba ta hanyar nafulfulu bayan ya kiyaye farilla, har sai na so shi. Nafila tana da muhimmanci. Duk abin da aka ce nafila ne, wannan zai ƙara mai gyara farillanka. Inda ka samu kuskure, za a gyara su, a ciccike su. Daga cikin shirin da za ka yi wa alkiyama shine azzikir wa tafakkur, a yau ta ambatan Allah, istighfari, salatin annabi, hailala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, duk zikiri dai, da kuma tadabburul qur'an, tintintini game da abin da ya shafi alqur'ani, ayoyin alqur'ani ana tintintin su, ana aiki da su, ana nazarin su, da kuma mai tunani akan iya me abin da ya shafi halittun Allah, da kuma abin da ya shafi a lahira zuwanta ita ma kanta, ka dinga tunani.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab. Cikin sabawar dare da yini fa, da dare da wannan yini din, wannan ayoyi ne ga masu mutane wanda suke masu hankali. A ce yau an waye gari, safiya ta yi, daga safiya sai rana sai dare, wannan rana ta wuce. Mutum mai hankali ya kamata ya tunani. A ce yau shekara ta zo, an samu farkon shekara, sai a ce yau rabin shekara, yau shekara ta kare gaba ɗaya, ta tafi har abada. Wannan jujjuyawa dare da yini ya kamata ka gane cewa ka yi tunani, ka san cewa mai akwai mahalicinsu, kuma ta kwanaki suna tafiya, ajali yana to. Sannan daga cikin shirin da za a yi wa alkiyama shine kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da'awa kenan, a yi tarayya zuwa ga kira ga addinin musulunci da isar da saƙo na musulunci. A yi ƙoƙari, shi ma wannan shiri ne, kana wa kanka shiri mai kyau domin zuwan alƙiyama, kana ƙoƙarin ceto 'yan uwanka da faɗakar da su da tunatar da su don mai wannan rana mai zuwa ta alƙiyama. Sannan daga cikin abu na huɗu, shirin da za ka yi wa alƙiyama shine taghyirus suluk wa ta'amul, shine ka canja mai tafarkinka da kuma mu'amalarka. Ta yaya? Shine yin sulhu da mutane da kuma mayar da abin da yake na zaluncin mutane. Kaka zalunci mutane, ka gyara suluk ɗinka, tafarkin rayuwarka ka gyara shi tun kan ka mutu, da kuma mu'amalarka da mutane ka yi ƙoƙari ka yi setting kafin mutuwarka. Duk abin da yake wani wata gaba, wani abin da yake faɗa, rashin zaman lafiya tsakaninka da wani, ka gyara shi kafin ka mutu. Da kuma mai zaluntar wani da kai, kai ƙoƙari ka mai masa da abin da ka zalunce shi. In baka da shi, ka nemi afuwarsa yayi ma kafin ka bar duniya. Wannan abu ne mai hatsarin gaske, wanda idan mutum ya mutu da wannan, ba abin da zai sa a yafe maka wannan haƙƙin wani. Ka zalunci wani, ka cuci wani, sai dai a yi buladanka a biya shi, ko a ɗibi zunubinsa a ɗora ma a matsayin kwatankwacin zaluncin da kai masa. Wannan shirin lahira ne fa. Yana daga cikin shirin da za ka yi wa lahira, ka gyara abin da yake hanyar da kake bi da tafarkin rayuwarka da kuma mu'amalarka da mutane, ka yi sulhu da su, kamar yadda zaluncin da duk wanda ka zalunta. Daga cikin shirin da za ka yi wa alkiyama shine a cikin tagayyur suluk, shine at-tauba ani zunub, ka tuba daga zunubi. Kullum ai ta tuba, ai ta tuba, ai ta neman gafara Allah, ba a gazawa. Dan adam mai kuskure ne koyaushe, ka zamto mai yawan tuba, mai yawan tuba, kana shiryawa lahira. Daga cikin abin da ya kamata ka gyara halayenka shine rashin ruɗuwa da duniya da adanta, ta yanda me ka sanya ita duniya a matsayin abin da kai duniya za ka ɗauke ta ne a matsayin kamar tsani ne da za ka hau ka je lahira. Haka ake so ka ɗau duniya. Ibn Umar yake cewa iza asbahata fala tantazirul masa, iza amsayta fala tantazirus sabah. Bayan an ce kun fi duniya ka annaka garib aw abil sabil, ka kasance a duniya kamar me matafi ne ko wanda yake bako, garib kenan, kamar bako ne ya zo zai kwana ɗaya biyu, ya san cewa kwana da ya kare zai tafi. Ko matafi ya zo dai dan sauka ya huta ko ya ci abinci ko ya waye, yana gama tafiya zai. Ka kasance a duniya kamar wannan. Idan ka kai safiya, ka jira zuwan yammaci, ba lallai ka kai ba. In ka kai yammaci, ka jira zuwan safiya, ba lallai ka kai ba. To saboda haka kakka ruɗu da duniya da adanta, ka sanya duniya ba a bakin komai a wajenka. Duk wani ruɗin duniya da adan duniya da rikicin duniya, ka sanya duniya kamar wani tsani ne da zaka hau ka tattaka, ka tattaka, ka tattaka, ya kai ka zuwa lahira. Haka ake so ka ɗau duniya. Abu na biyar daga cikin shirin da za ka yi wa lahira shine tuna mutuwa koyaushe da hisabi. Mu dinga tuna mutuwa da kuma hisabin da zai biyo baya bayan mun mutu. Wannan zai sa mu rage abubuwa da yawa a rayuwar. In dai mutum yana tuna mutuwa da kuma cewa bayan mutuwa akwai hisabi, a dinga tuna waɗannan abubuwa, cewa ranaku idan rana ta wuce maka yau ta zama asara fa a gare ka, mutuwa. Sannan yana tuna akwai hisabi ba, duk abin da ne za a mun hisabi. Idan rana ɗaya yau na bari ta wuce a rayuwata, na yi asara, ban yi amfani da wannan fursa ɗin ba, ranar ban yi aikin alkhairi a ciki ba, sai kai nadama.
A ranar kiyama na wannan damar da ta kubuce maka, me yasa ban ribaci wannan lokacin da ya aikin alkhairi ba? Sannan abu na shida daga cikin shirin da za ka yi lahira shine koyan addini, koyan ilimin addini. A koyi ilimin addini, a dinga karanta shi, a karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan zai taimaka ka san yadda manzo Allah ya zauna a duniya da kuma yadda yake ya gudun duniya. Za ka san me mahasinul Islam, abubuwan da suke masu kyau na musulunci a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma karatun addini. Karatun addini za ka fahimci wasu abubuwa da za su sa ka yi taka tsantsan, da za su sa ka gyara halayenka, ka shirya wa mutuwa, ka yi tanadi ta hanyar karanta sirar Annabi da ta sahabbai da kuma bayan Allah na ƙwarai da suka gabata. Wannan zai taimaka maka, domin manzo Allah shine abun koyin mu koyaushe. Ya ya gabatar da rayuwar duniyarsa? Shi bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Ba irin zaɓin da ba a bashi ba akan duniya, ya ce a'a, shi baya so ita duniyar nan, mali wala duniya. Manzo Allah ya ce ba ruwana da wata duniya, menene? Karaki bi zillin istazalla bi shajara, haka manzo Allah ya ce. Ni duniya ba ta dame ni, manzo Allah sai ya ce kamar mahayi ne ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya, ya zauna yana shan iska da inuwa, ya tashi ya tafi. Haka na ɗau duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka karanta tarihi da addini, karatun addini zai sa ka shirya wa lahira, domin wannan karatun zai nuna maka abin da ya dace da wanda bai dace ba, da yanda za ka tsara rayuwarka, ka gyara kurakuranka da addininka. Karatun addini yana da mahimmanci, matasa a dage a yawaita yi, kada a kaurace wa karatun addini, mutum sai ya fada cikin kuskure da kuma nadama a rayuwarsa. Sannan abin da ake so dai shine ka shirya wa alƙiyama. Wani mataki ne wanda koyaushe zai ci gaba da zuwa, shirin wannan alƙiyama ta hanyar imani da aiki na ƙwarai da gyara niyoyi da tafarkin mutum da kuma mai tahdirul yawmil hisab al'azim, da kuma mai shiri domin ranar hisabi. A taƙaice abin da ake so da kai a nan shine koyaushe ba wai rana ɗaya ake so ka shirya wa lahira ɗin ba, a'a, kullum in yau ta tsallake to gobe ka zamto cikin shiri, idan gobe ta wuce jibi ka zamto cikin shiri. Abu ne mustamir wanda zai ci gaba da wanzuwa, a ci gaba da yi, a ta yi kullum a shiryawa. Shiri ake wa lahira, shiri ake wa lahira. Saboda haka mutane, wannan duniya ba komai bace. Duniya waje ne da aka kawo ka a jaraba ka, a ga aikin da za ka yi don gobanka alkiyama. A wannan duniya fa za ka shuka abin da za ka girba a lahira. Duk abin da ka gan shi a lahira kai ka yi shi, kai ka aikata shi. Allah baya zalunci. Dama da rago shekarunka da rayuwarka da lafiyarka, me yasa ba za ka bauta masa? Abin da aka fallanta maka na farillai da wajibai, ka yi ƙoƙari ka kiyaye su, ka dinga haɗawa da nafulfulu don su cike maka guraben inda aka samu naƙasu. Domin ɗan adam mai ma'ana yana da kuskure, yana da naƙasu, yana da rauni. Kiyaye farillu da kuma shirya wa lahira. Koyaushe za a iya bi waye gari a ce babu kai, domin an ce duk wanda ya mutu ya masa ta tsaya. In dai ka mutu to kai alƙiyama ka ta tsaya, shikenan, ba abin da ya rage maka. A duniyan nan shine kake da damar gyarawa, kana da dama kana kuskure ka gyara shi yanzu, matuƙar ba an zo za a zare ranka ba, yana makoshinka za a zare shi ka ce ka tuba, babu. Ko kuma lokacin da rana ta bullo ta abin da yake mafaɗarta ka ce za ka tuba, babu, an rufe tuba. Shi yasa a ce kalla iza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. A tuba, a tuba, a shirya wa lahira. Ka je kai tunani da irin waɗannan abubuwa da aka baka. Shirin lahira yana da yawa, ba iya waɗannan ba ne. Kai a tunaninka da matsayinka da kuma abin da kake shirya wa lahira, me kai mata shiri, me kai tanadi wanda kana sa rai Allah ya karɓa kuma Allah ya ji kanka? Ko kowa zai yi tunani akan wannan. Wannan shine a taƙaice. Lokaci ya riga ya cin mana ƙwarai da gaske, sai da idan Allah ya kai mu wata mai zuwa za mu zo da maudu'i sabo insha Allah wanda za mu tattauna a kansa. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka tashi kafin su, ka sa ka fara ne ka yaye musu.
Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma su mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen mu kuma mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da kuma talauci, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki da taimako.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.